Jibrin Maliya, ina son gaya wa mutane, shine mutumin da izo ringa ansa 'yan Kwankwasiya yana sutale musu jattagiya. Wallahi tallahi, in dai suka daka ta Sanata Barau Jibrin Maliya, idan ba mushe za su ringa yi ba, Allah kai ba abin da ke nema. Domin wayannan mutanen da aka jin gaya maka gaba ɗaya, duk wanda ya zaɓe su yayi da na sani, duk wanda ya zaɓe su ina cikin bala'i, duk wanda ya zaɓe su baya ɗaya daga cikin wanda ike alfahari da su.
Bayan katafaren gadoji na hawa sama da motoci suke wanda mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf yake ginawa. Mai girma gwamna ya ce su ma masu tafiya a ƙafa ba za a bar su ba. Ga gadoji nan na tsallakawa titi a ƙoƙarin mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf na kare al'ummarsa daga faɗawa haɗarin mota.
Muna gode wa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu bisa yanzu jihar Kano an daina sata shinkafa, saboda an tattara shinkafa an ce gwamnatin Kano barayi sun taru sun yi.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Ga Wuri Ga Waina. Kamar kowane mako, za mu fara ga gabatar da kai.
Abdullahi Muhammad Rinji, mataimakin shugaban ƙungiyar Maliya Lungu-Lungu na jihar Kano.
Ita kuma sabuwa ce?
Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, shugaban ƙungiyar siyasa Islamiyya na jihar Kano.
Jamilu Dan Kuda Kabo, sarkin yaƙin Sanata Barau Jibrin Maliya, kuma ciyaman na Maliya Lungu Lungu na jihar Kano, Local Gama 44.
To, kamar kowane mako dai, wannan shiri yana mai da hankali ne kan siyasa, batutuwan da suka shafi siyasa da ma al'amuran yau da kullum. Bari mu fara da ɗan ƙuda. Yau na ga bakin ka tun kan a fara sai tsima kake yi, ga kuma wani tag da ka zo mana da shi, me a bakin naka?
Ubana maganin kuka na, wato DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, ya nuna wa gwamnatin Kano ba za ta iya ba. Gwamnatin Kano sanata ba karfinta. Domin yau Sanata Barau Jibrin Maliya ya ƙaddamar da ɗalibai 70, ina son gaya maka, wanda za su tafi ƙasashen Turai, tun daga kan Ingila, tun daga kan America, tun daga kan India.
Magana ake ta ɗaruruwa fa a jihar Kano.
Tsaya dan Allah, wannan kuɗin al'umma ne, wannan a jihunsa ne, sunansa Barau Foundation, shi ya ɗau wannan nauyi.
A wace kasuwa?
Ina son ga kai ne kasuwar aya, amma Sanata Barau Jibrin Maliya aikin Allah yake, aikin alheri yake. Domin Sanata Barau Jibrin Maliya, ina son gaya wa mutane, shine mutumin da izo ringa ansa 'yan Kwankwasiya yana sutale musu jattagiya. Gwamnatin Kwankwasiya take ganin ya cancanta ta ɗauko mutane 'yan fim ta ba su matacin motoci. Na ba su shawara, na ce motocin da ka kusa ku hanyar Kaduna ba ku je ku gyara muku awahu ba. Ina son ƙara gaya muku, ku sani Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi azim, dai wannan tsarin da ake na wannan gwamnatin ne ya wuce tani, ya wuce wannan ɗinsu.
Ba ka jin magana da injiniya wancan satin ma ya gaya maka cewa a zo ake aje a wanki wannan?
Kada Allah, ba yi ne garan ba dan wannan. A duk duniya akwai dan siyasa ma a duniya da aka raina hankali irin sa Kawu Sumaila. Muna kira gare ka, kai dama mun san sanata ne mai adalci. Wallahi tallahi ane wannan mutumin gashin kuma irin na siyasa. Ina son ƙara gaya maka, Kawu Sumaila shi kadai yake ƙaunarka a jam'iyyar APC a yan media, amma ba sa ƙaunarsa, ba sa ƙaunar mai ƙaunarsa. Sun ɗauko wasu mutane yan bumburutu, yan wankiya, suna ganin su ne suke wa jam'iyyar NPP aiki.
Wai magana ake yi ta gidanku suna ta karɓan mutane, suna wanke su, suna ta caccanja su. Me yana kayan yanzu ka gaza kai injiniyan shi a wanke shi?
Injiniya, ina son gaya maka, ai mun bashi tunda yanzu kaga na farko eh zaura ine eh zaura aiki, kuma ine Kawu Sumaila aiki, domin Kawu Sumaila mutumin kirki ne. Ina son kuma in kira ga wasu mutane da na ga suna wani ɗan tsari a Kwankwasiya. Kaga akwai Alajiji na Goda, ka sani cewa Alajiji na Goda na fika capacity yanzu, na fika mutunci yanzu a social media.
Shi fa jami'in gwamnati.
Ni jami'an waye? Wallahi na fi albashi. Ina so in gaya wa Zawa'i, Zawa'i, ka sani ni Jamilu Dan Kuda Kabo da hannuna na sa aka so maka motar da kake hawa. In ka isa ka ajiye motar ka je gwamna ya baka. Ina kira ga Ibrahim Samtin, sanata ɗin nan, waye sanata? Ina so in ƙara gaya masa cewa Barau ba sa'ansa ba ne, ni kaɗai wa'annan tarkace.
Baka ganin shawara?
Kai da Allah, wannan mutanen tarkacen siyasa nan duk ni na fi ƙarfin su, na fi su ƙarfin capacity a media. Na rantse da Allah, yadda ake ji na, ba a jin na Goda, ba a jin Zawa'i, ba a jin sanata Ibrahim Ma'azamu sanata, wallahi na fi ƙarfin su.
Injiniya, ka ji batun da ɗan ƙuda yake yi na cewa wai gwaninsa ya ɗaran mana.
Muna gode mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf bayan katafaren gadoji na hawa sama da motoci suke wanda mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf yake ginawa. Mai girma gwamna ya ce su ma masu tafiya a ƙafa ba za a bar su ba. Ga gadoji nan na tsallakawa titi a ƙoƙarin mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf na kare al'ummarsa daga faɗawa haɗarin mota. Ya ce ba za a bar su a baya ba, su ma an zo ana musu gadoji, ga su nan. Yau jihar Kano ta dawo cikin hayyacinta. A shekaru 8 tsohuwar gwamnatin Ganduje ta kasa taimakon al'umma wajen gina musu waɗannan gadoji. Abinda mai girma Sanata Barau Jibrin Mali yake yi, ya zo ya faɗi gaban mai girma gwamna igode masa. Ko yau Sanata Barau ya ɗibi ɗalibai ya kai su ƙasashen waje da mai girma Rabi'u Kwankwaso ya koyi.
Wai injiniya, magana ake na cewa kun bar ƙauyuka a mace, kun zo kuna raya cikin birni.
Wa ya gaya maka an bar ƙauyuka? Yau an wayi gari mutanen ƙauye sun daina nannaɗe tabarma da bargo su ɗauko kayansu su taho asibitin Murtala. Ambulance ambulance ake ɗiba ake bin su har ƙauyuka. An daina ba da ruwa a gindin bishiya a zamanin mulkin jam'iyyar APC.
Talaka yana kwance a ƙarƙashin bishiya, an ɗaura ledar ruwa ana bashi ruwa, an ɗaura ledar na a saman bishiya. Yau an wayi gari a cikin ambulance ambulance ake duba mata masu ciki, a ciki ake duba mutane marasa lafiya, har cikin ƙauyuka ake ɗaukan ƙafa ake bin su. Ina gaya maka cewar ko yau Sanata Barau Jibrin Mali ya ɗibi ɗalibai ya kai su Turai, mu muka yi masa gashin kuma domin taimakon mutane. Ba wai ka ɗibi kuɗi ka basu bane ba, duk abin da ka ɗauka ka bawa al'umma wata rana zai ƙare. Ko yau Barau ya ɗibi mutane kai su Turai karatu, ya yi koyi da mai girma Rabi'u Kwankwaso ne, ya yi koyi da mai girma gwamnan.
Wai injiniya, ana magana, kuna magana kuna ta yin gadoji a cikin ƙwaryar birnin Kano, amma su kuma ƙauyuka suna fama da ambaliyar ruwa, suna ta fama da rashin magudanan ruwa. Me zai hana ku mai da hankali a
Yaushe gwamna i fara gwamnatin? Ka je ka duba Ƙananan tituna ga su nan, mai girma gwamna ya dage, kullun loko da sako ayyuka ake, kullun ƙananan tituna na cikin lokuna.
Yau magana ake ta shekara. Birni ake magana ba.
A cikin ƙauyukan da ƙauyukan gaba ɗaya hanya ake malalawa, duk inda ka sani an raba 'yan Na faɗa maka, duk ƙauyukan nan da ka sani, ka je ka gani ayyuka ake masa.
Kamar ina da ina? Ana jiyo su suna cewa su ba su gani ba.
Wai kai me yasa kake irin wannan? Ka taɓa jin ɗan APC ya ce ga abin alkhairi? Ni dai kawai addu'ar da nake, ya Ubangiji muna roƙonka, duk mutanen kirki da suke a cikin jam'iyyar APC, Allah Ubangiji ka karkato da akalansu su dawo tsarin nan namu na Kwankwasiya, kamar irin su mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA
Wai kafin mu tsallaka wannan, injiniya, ina batun da kuka yi na cewa za ku faɗaɗa sannan za ku inganta harkar karatun primary?
An inganta. Mai na faɗa maka, gashi nan yau an ɗaga hukomawa hutun makaranta saboda ragowar bencina da za a ƙarasa a je a bawa ɗalibai, saboda littattafai da ake raba musu, saboda yunifan da aka fito ake ba ɗalibai. Ina gaya maka cewar idan kana neman gwamnatin da ta fito ta lalata ilimi a jihar Kano, ka nemi gwamnatin APC. Idan kana neman gwamnatin da ta zo ta zalunci al'umma, ta canja mana rayuwa, ka je ka nemi gwamnatin APC. Duk abu
Tsallaka da wannan tambaya ga Rinji. Rinji, ka ji batun da injiniya yake na cewa gwamnatin ku ita ta lalata komai, ta ɗaiɗaita komai, harkar ilimi, harkar tsaro. Sai za ka bayyana.
Yanzu abinda ma za mu fara cewa, muna gode wa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu bisa yanzu jihar Kano an daina sata shinkafa, saboda an tattara shinkafa an ce gwamnatin Kano barayi sun taru sun ya. Yau jagoran Kwankwasiya, Injiniya Rabiu Kwankwaso, da kanshi yake bakin cikin wayya za a ce shinkafa an daina ba wa gwamnatin su, saboda shinkafan nan idan an ba su ba su aiwatarwa. Jiya ministan noma ya zo, batun da yake yi ya ce a jihar Kano iya shinkafar da suka bayar a baya ba a bada ta ba. Shugaban ƙasa da bakinsa sai da ya kuka saboda irin takaici da yanayin abubuwa da halin da mutanen nan ba illa mai girma gwamnan jihar Kano da hannunsa ya zumbuɗa mutane da jami'an gwamnati, idan an ba su kaya suke zuwa store store suke kaiwa. Shi yasa yanzu jagorancin shinkafar da za a ringa badawa a jihar Kano an ɗauki mai girma Istungu Sanata Barau Jibrin Maliya an bashi. Kuma a cikin aikin da mai girma Sanata Bola Ahmad Tinubu yake yi, yau ya bada shinkafa kowace jiha za a bata tirela goma goma. Mu yau jihar Kano an ƙara mana tirela 40. Ya zama ministan noma a jiya ya bayyana mana za a ba mu tirela 50.
Wai amma magana ake na Rinji cewa duk abin da aka yi gwamnatin ku ba dakalar da aka yi ko kama kafa yanzu ba.
Ai mu abin da gwamnatin mu ta yi, ko kuma a ce gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje abin da ta yi, yau idan ka ɗauko iya gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, badakalar da take ciki, da irin yacce ake fitar da 'yan takarkaru, da irin yacce ake tafiya Miller Road a ce a nan za a fitar da 'yan takara, iya wannan abun bakin ciki ne, abun takaici ne. Wanda suka cancanta yau babu wanda zaka tausaya kamar irin su Yusuf Imam Ogan Boye.
Ta yaya zaka bayyana haka, duba da har yanzu tantancewa ake so ake a zaɓo al'umma nagartattu?
Kana gani fa, makarantu ne idan ka shiga zaka gansu sun zama kamar kango, idan ka shiga asibiti kamar kango.
Wallahi aka a zamanin ku wannan duk suka lalace, yanzu kuma an ɗauko hanyar gyara.
Wallahi gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf bata shirya harkar ilimi ba, bata shirya harkar lafiya ba, bata shirya harkar duk wani ci gaban talaka ba.
Duk gyaran da take yi.
Mai girma gwamnan jihar Kano fa so fa yake duk yacce za a lalata ilimi, ƴaƴansa ba sa cikin makarantun nan, ƴaƴansa ba sa cikin wannan harkokin. Yau shi yasa mai girma jagora Sanata Barau Jibrin Maliya ya kaddamar da mutane a ƙasashen waɗanda za su je ƙasar waje, mutum 70 wanda za a kai su America da ina ne. Wannan abin da ake yi yau nake ji duk ƙasar nan, ko kuma mu ce mu kuma irin abin da Sanata Barau Jibrin Maliya ya kaddamar, ba wai ya kaddamar bane irin wanda Kwankwasiya suke yi, ya kaddamar ne wanda idan za a yi a gwamnatin mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya za a yi shi na adalci, tunda Kwankwasiya barayi sun taru sun yawa.
Idan magana ake yi na Rinji cewa wannan abin da ya zo ya kaddamar, magana ake ta yi koyi da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ba magana koyi da injiniya Ba magana koyi da Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Shi ya fara.
Mai girma sanata yanzu kafin ya aika yaran nan sai da ya biya duk wani kuɗin su tsaf, amma a yanzu.
Gwamnatin Kano, kuɗin da ake binta a ƙasashen waje, yaran nan idan ka kira su a waya cewa suke yi wallahi tallahi zalunta su aka yi.
A idan al'umma fa aka gano cewa fa kafin su tafi sai da aka sallame su. Dan kuda, bari in dawo da kai a zagaye na biyu na ƙarshe. Ka ji batun da injiniya ya yi magana cewa gwamnatin ku ta lalata komai, ko ba ta ku ake ba, ku ka daidaita duk wani yanayi da ake ciki, kuma yanzu kun zo kuna wannan. Sannan batun da kake na ɗibar ɗalibai, yana magana cewa ai alhamdulillah, ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, duba da sun yi abu kuma kun zo kun ɗabbaka shi.
Sanata Barau Jibrin Male, idda Allah ya taimake duk ya yarda da makarrabansa, ba mutum ɗaya ne zai yi cross leg ba ice he abin da aka yi za a yi. Sanata Barau Jibrin Male, Allah ya saka da ta Alhassan da Alkhairi, su ne suka nemo su kola shi idda makarantar da za a je ma. Da ta Alhassan ɗin nan da ta Umar Alhassan ɗin nan mutum ne wannan jajirtacce ne. Ina gaya maka, ina su Tumfafi, ina su professor.
Amma to ina magana cewa din kun yi koyin ka yadda kenan kun yi
Ya zan koyi da wannan mutane suke Allah Bene ne suke kwana, ana gaya maka a can Indian.
Amma su suka fara.
Ina gaya maka Ina su Tumfafi, ina su Shituma da ki kunci, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amma dai an kai su.
Wallahi sanata ka cika mutum. Ni fa yanzu mataimaki ne wannan SLA ne fa, tag ne daga wajen Wannan shine daga wajen tantance ɗaliban da za a kai ƙasar waje.
Wannan menene?
Wanda Sanata Barau Jibrin Male ba cross le yake a wani gida ba, yake cewa daga wane sai wane.
Injiniya fa kalubalanta ka yace ka zo da ID.
Dan Allah akwai ɗan wahala irin sa wannan. Ina son ƙara gaya maka cewa shi fa yake ƙaunarsa, ba sa ƙaunarsa. Duk abin da za a Kwankwasiya
Amma su ai sun ce dan kishi suke so suke a yi wa al'umma, kuma ana yi wa.
Na rantse da Allah, Sanata Barau Jibrin Male, cabinet ɗinsa tun daga kan, ina son gaya maka, shi Tuma Ɗaki, tun daga kan Professor Bin Abdullah, tun daga kan Yar Dada, tun daga kan, ina son ƙara gaya maka, tsaya ka fuskance ni, tun daga kan Yusuf Tumfafi, tun daga kan ga sana wannan cabinet ɗinsa ne complete. Sanata Barau Jibrin Male duk wanda yake tare da ni, na rantse da Allah dama yake bashi.
Wai amma magana suke yi na cewa ya ƙi ya je aikin da aka tura shi majalisa ya je, ya zo ya bige da karɓar 'yan fim da 'yan nanaye da 'yan wasu abubuwa yana cire musu.
Ok, baƙin ciki ne da hasada shi yasa suke wannan magana. Duk wanda aka sa wanda yake musu amfani da suka cuta suka wofantar da su. Ai sai aka Wallahi tallahi in dai suka daka ta Sanata Barau Jibrin Male, idan ba mushe za su ringa yi ba, Allah kai ba abin da ke nema.
Yaya sun ce fa gaba ɗaya nauyi kuke
Domin wayannan mutanen aka jin gaya maka gaba ɗaya duk wanda ya zaɓe su yayi da na sani, duk wanda ya zaɓe su ina cikin bala'i, duk wanda ya zaɓe su baya ɗaya daga cikin wanda ike alfahari da su. Ka je ka samu irin
Kaji batun da yake yi wai cewa gaba ɗaya ba ku a cikin farin ciki ku da kuka zaɓi wannan gwamnati.
Ina ƙara miƙo ƙoƙon bara don girman Allah, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, ka bawa ɗan kuda mota. Ina mai girma Tumfafi, duk lokacin da ka ɗinka sabuwar shadda ka ba ɗan kuda tsohuwar. Wannan abin da ya fito yake nuna maka a yan kaba aka buga masa wannan abin. Ni ma idan na ga dama zan je na sa a buga min nawa. Ina mai tabbatar maka da cewar gaba ɗaya idan kana so ka tabbatar da cewar jam'iyyar APC ta zalunci al'ummar Najeriya, ka je ka duba abin da 'ya'yan talakawa suke ci. Idan kana so ka ji jam'iyyar, ka tabbatar da cewar jam'iyyar APC ta zalunci al'ummar jihar Kano da na Najeriya, ka je ka duba halin da makarantu suka faɗa. Banda ma an zo an samu mai girma gwamna ya fito yana gyara makarantun nan.
Wai magana suke na injiniya cewa ku kanku aikace aikacen har yanzu ba ku fara aikace aikacen da talaka suke ƙauna ba suke so.
A taɓa gwamnatin da ta fito take so ta zo ta taimaki al'umma irin mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ba. Idan kana so na baka misali mai kyau, ina mai girma mawaƙi Tijjani Gandu? Yau ta tabbatar da cewar kujerar Tijjani Gandu ta shugabancin mawallafa an ɗora ƙwarya a gurbinta. Yau an wayi gari an fara ɗiban 'yan Kannywood ana raba musu motoci. Idan ka ɗauko mai girma IBB, yau an ɗibi 'yan marshal an fito an raba musu babura. Wannan abu yawa al'ummar jihar Kano daɗi. Ina kiran ragowar mutanen da mai girma gwamna ya ɗauki ofis ya basu, ku ɗibi buƙatun mutanen ku, ku je ku faɗa wa mai girma gwamna, saboda mai girma gwamna mutum ne mai jin koken al'umma. Na tabbatar da cewar idan kuka ɗauki koken al'ummar ku kai musu, zai je ya basu.
Wai ina batun da aka jiyo wani daga cikin tsagin ku yana batun cewa fa shi fa yunwa yake ji?
Wane ne yake cewa yana jin yunwa?
A cikin ɓangaren ku.
To yunwa, waye fi ƙarfin ya ji yunwa? Ka san me yasa ya fito ya ce yana jin yunwan ne? Ni dai ina so in tabbatar maka da cewar jam'iyyar APC ba ta da abin da za ta fito ta gaya al'umma, kuma yunwa babu wanda ya wuce ya fito ya ce yana jin yunwa.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Sanata Rufa'i Sani Hanga ne ya ce yana jin yunwa. Idan injiniya yana ɓoya, mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga a cikin maganganunsa da hirarsa ya ce yunwa yake ji a ƙasar nan. To dan tunda duk abin da ake ba wa Sanata Rufa'i Sani Hanga a majalisa, Sanata Rufa'i Sani Hanga ya kasa fitowa ya faɗa wa talakawan jihar Kano, ya fito ya faɗa talakawan Kano ta tsakiya. Muna kira ga Sanata Rufa'i Sani Hanga, mukarrabanka da waɗanda suke tare da kai ya kamata ka canza su, saboda ba sa ƙaunarka, ba sa faɗa ma gaskiya, ba sa
Wai baka jin maganar da ya faɗa cewa al'umma suna cewa imani ne da tausayin talakawa ya sa ya ji wannan abin shi ma ya faɗa?
To Sanata Rufa'i Sani Hanga ina imani a maganganunsa? Yanzu jiya Abdurrahman Kawu Sumaila, yanzu jiya Abdurrahman Kawu Sumaila akan magana kaddamar da abincin nan, Kawu Sumaila ya zo gurin nan har Da fa a cikin kwamitin nan har da Sanata Rufa'i Sani Hanga. Shin me isa Sanata Rufa'i Sani Hanga bai zo ba? Ya nuna wa mutanen Kano ta Tsakiya idan ya ga can gurin za ku huta, za ku samu sa'idan rayuwa, za ku samu sauƙi, baya ƙaunar wannan abu. Shi yasa Sanata Rufa'i Sani Hanga, mu da shi da mutanen Kano ta Tsakiya, mutanen Kano ta Tsakiya kuka suke yi, muna tagumi, muna Allah wannan jarrabawar da kai mana ka kawo mana Sanata Rufa'i Sani Hanga, Allah kai gaggawa canja mana Sanata Rufa'i Sani Hanga da shi da muƙarrabansa, saboda dukkaninsu sun haɗu sun taru suna cutar da mutanen Kano ta Tsakiya a tsarin da ake ciki.
Su amma ba a ji wasu suna faɗa wannan ba. To, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.